Saurari, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na kwalliyar zamani, shirin da muke tattaunawa kan batutuwa da dama da suka danganci kwalliya a wannan zamani, kama daga skincare, makeup da dai sauransu. Kamar ko da yaushe, suna na Fatima Muhammad Babu Malam a cikin shirin kwalliyar zamani. Masu kallo, ina tare da baƙuwa, amma kafin in faɗa muku wace ce ko kuma mu shiga cikin shirin namu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu na kwalliyar zamani zai ɗora.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, idan yanzu kake zuwa ko kike zuwa, kuna kallon shirin kwalliyar zamani da ke zuwa muku daga nan Tozali TV International. Tare mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe, Fatima Muhammad Babu Malam, da kuma bakwata ta yau, Zainab Abubakar, wato CEO ɗin Zaya Collections kenan. Kusan an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zainab, barka da shigowa cikin wannan shirin namu, da fatan kin isko mu cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ko in ce jam ɓanduna?
Ya camri.
Jam ko ɗume. Wato masu kallo, 'yar uwarmu na samu Bafulata na yau. So dole in nuna muku wariya. Yes. Masu kallo, ba tare da mun cika ku da surutu ba, Zainab, da farko dai za mu zo mu ci wace ce Zainab Abubakar, sannan kuma ya aka kika fara Zaya Collection.
Sunana Zainab Abubakar.
Na'am.
Wanda aka sani da business name Zaya Collection.
Na'am.
Yadda na yi na fara sana'ar turaren wuta.
Da kuma Zaya Collection.
Da Zaya Collection, yadda na yi na kafa sunan shi Zaya Collection ɗin. Shi Z ɗin sunana Zainab.
Na'am.
To, sai shi A ɗin sunan yaro na na farko sunan shi Yunus, amma muna kiran shi Abba.
Na'am.
A na shi ne. Sai akwai mai bin shi Abdurrahman. Y ɗin na Yunus ne.
Na'am.
A guda biyu da Amatullah da Abdurrahman.
Na'am.
Sai A guda biyu ɗin.
A ƙarshe kenan.
A ƙarshe, eh. Abubakar sunan babana, sai kuma Abubakar sunan yaro na.
Na'am.
Haka.
To gashi nan dai kwalabo da Zaya ta haɗu.
Na'am. Abin da ya sa na haɗa sunan haka, kar wani yaro ya ce cewa an sa sunan mutum ɗaya ba a sa sunan shi ba, shi yasa na haɗa sunan haka, combination. So sanadiyar asasa wannan sunan Zaya Collection ɗin kenan.
Na'am. To Zaya Collection, ya aka kika fara wato sana'ar turaren wuta? Kin je kin koyi turaren wuta ne kuma kike yin shi a matsayin wani abu da zai ƙarfafa miki, like zai zama abu da kike yi, ko dai a'a kawai kin tashi kin ga ana yi, ko kina sara ne ke sayar ke ma?
Gaskiya ni tunda na taso ina son ƙamshi. Ko ina jin haushi ko wani abu, in na ji ƙamshi hankalina na kwanciya.
Na'am.
To na zo ina ta tunani zan fara sana'a, zan fara sana'a. To sai na haɗu da wata makwabciyata, ta ce min akwai neighbors da take sai da turare, ko zan karɓa in gwada. Lokacin ina da 8000 naira.
Na'am.
Sai na je ta bani 3 liter irin na fara sawa.
A
1000 a ƙananan roba, a'a 800, haka dai na fara. Tun ina ganin business ɗin cewa kai, wannan business ɗin zai yi, wa zai siya? To haka haka dai na fara. A haka ana tafiya, sai muka zo ina zuwa islamiyya, sai na haɗu da wata shuwa, sai ce mata ina sai da turare. Ta ce, "Ke kike yi da kanki?" Na ce, "A'a, ina sara ne ina sayarwa." Ta ce, "To ki zo gidana zan koya miki turaren wuta." So just for 2 days ne, first day ta koya min turaren wuta, second day ta koya min humra.
Kuma har kika iya shi?
Eh, na iya shi.
Madalla.
Kuma a haka akwai abubuwan da na koya ni da kaina na yi su, ba wai an koya min ba ne.
Gwaje-gwaje kika
Kawai ina gwadawa ne, ina experiment, in na ga yayi sai in ci gaba da yi.
Na'am.
Kuma har yau insha Allah in na samu wurin da zan kara ilimin koyan abubuwan da ban iya a turaren ba, zan ci gaba da koya insha Allah.
Masha Allahu. A yau mutane da dama suna amfani da turaren wuta, humra, room freshener da oil perfumes da sauransu. Shin menene bambancin waɗannan turaruka ga baki ɗaya na lissafo? Kin san wato mutane da yawa ba su san bambancin shi ba. Wani yana gani kamar humra is the same thing as oil perfume da sauransu.
To gaskiya ba abu ɗaya ba ne.
Abu ɗaya ake using ana yin shi, amma wurin amfani da shi ba abu ɗaya ba ne. Ko a wurin sai da shi akwai bambanci. Akan kaman akan shi humra, kayan ana mishi haɗin gargajiya, ana kuma mishi haɗin zamani. Kaman a ce an haɗa, kaman ni kin ga a fannin humrori na, ina da humra huɗu ne. Ina da oud humra, ina da Milky Ambience, ina da Arabian Night, ina da Flora humra. To wannan oud humra ɗin abin da ya shafi gargajiya ne, shi yana ƙamshin gargajiya ne, shine black humra na. Shi wannan Milky Ambience shine body milk. Shi Arabian Night yana ƙanshin 'yan Arabians ne. Shi kuma Flora English humra ne.
To amma ya aka yi, like, ya aka yi aka harhaɗa waɗannan? Kin san duka ingredients ɗin sun bambanta daban-daban. Kamar kika faɗa, shi wato black ɗin shine asalin humuran gargajiya da muke da su a wato gargajiyance. Ya aka yi kika wato haɗo waɗannan abubuwa, sannan wani ingredients ne a cikin kowannen su da ya bambanta shi da sauran?
Shi kaman black humra ɗina, in na tashi amfani da shi ina siyan kaman kayan 'yan Maiduguri, abin da ya shafi su farce, su sandal powder da kuma shi lafinta ruwan turare, sai kuma in adding mishi oil da ya shafi kaman oud. Eh, oil da ya shafi oud masu ƙarfi ƙarfi shi nake sawa. Shi black humra na kenan. Abin da nake amfani da shi ina yi, ina sa misik kuma muna daka misik mu sa a ciki. Kuma za mu iya adding kaman iccen hawi a ciki saboda ya ƙarfafa shi ko Eh, ya sa ƙanshi, eh, wanda in aka sa zai daɗe bai wuce ba.
Ya sa ƙanshi.
Na'am.
To sauran kuma fa?
Shi kaman Milky Ambience ina using turaruka masu kamshin da bayi da tashi da yawa, sai kin zo kusa da mutum kafin ki noticing wannan kamshin. Muna using wani farin ruwan da ake sa farin humra, sai mu zo da oils a zuba oil irin kamshin da kowa da kamshin da yake
Za ka iya haɗawa. To amma idan mutum yana son ya haɗa a gida, zai iya haɗa ire-iren waɗannan abubuwan a gida?
Zai iya haɗawa, amma zai fi kyau ka yi classes a kan shi, ka karɓi ilimi. Komai yana buƙata ka yi amfani da ilimi.
Na'am. Wato ka koya kenan.
Ka koye shi, don zai iya kamar farin humran nan akwai oil da yake sa mishi yana tsinka shi ko kuma ya canza mishi kala gaba ɗaya. Daga kalan da ake so ya zama fari zai iya canza kala ya zama brown ko kuma ja ko wani abu. Kamar wasu in suna so ana sa mai kala kamar ja, green, irin wanda zai ja ido, amma ni gaskiya bana sawa. Na fi son shi a farin shi, shi nake yi.
Na'am. To shin wato waɗannan bambancin amfani da su, kin san ki kamar like kin ce kowanne yana da lokacin amfani da su. A ganin ki mutane da dama a wannan mata sun san waɗannan bambancin da ake amfani da su a kuma lokuta daban-daban. Kin ga kin dai magana akan humra ne, kuma na ce miki turaren wuta da sauransu.
Na'am.
So shin wanne ne ga lokacin amfani da shi, kuma wanne ne ya kamata a haɗa shi da wannan a yi amfani da shi?
Kamar shi humran da na yi magana a kai, shi wannan especially black humra ɗin nan, mace ba za ta iya shafa shi ta fita waje ba. Kin san ko a musulunce ma mace is not allowed ta shafa kowane turare ta fita.
Na'am, haka.
Saboda shi yana da ƙarfi da in wani ya zo wucewa zai iya tambayan ki menene kika shafa.
Zai iya ji.
Dan na taɓa samun experience na shafa humra na fita, na je sayan yogurt, har wani ya biyo ni ya ce wannan wani irin turare ne, yana so ya saya. To kin ga irin wannan gaskiya bana ba da shawara matan aure ko ma wace ce ta shafa ta fita waje, sai dai ta shafa ta zauna a gida.
Haka.
Shi body milk ɗin shi yana da mild kanshi, kamar lokacin bacci in ka shafa shi zaka samu kwanciyar hankali ka yi bacci cikin natsuwa.
Na'am.
Na.
To turaren wuta fa?
To shi fannin turaren wuta, ina da turaren wuta kala guda shida ko bakwai zan ce. Akwai turaren wuta na da nake kiran shi Temptation. To shi wannan turaren wutan gaskiya masha Allah. Da kin ko kila ko kin aje shi kin ɗan buɗe kawai zai iya ko ina zai iya ɗaukan kamshi. Ina da Chadian Mist, ina da Luxury Woods, ina da Aswad Kajiji, ina da Exclusive Mist. Turarukan wuta na akwai gab gab, akwai kuskus, duka ina da su.
To kin san turaren wuta na da amfani kala-kala, mutane suna faɗa, menene alfanun turaren wuta?
Shi amfanin turaren wuta, shi a farko turaren wuta ba za a yi amfani da shi in ba a tsaftace guri ba. Ana buƙata a share guri, a goge shi, a gyara ko'ina. To in aka kunna turaren wutan sai ya ba da ma'ana. Amma in muhalli ba tsafta, ba a kama ko'ina ba, aka kunna turaren wuta, to da za a ji ƙamshi sai dai a samu opposite. Za ka ji kai ba ƙamshi kake ji ba kuma ba wari ba.
Tsaka-tsaki.
Saka, eh, amma na fi son idan mace za ta yi amfani da turaren wuta ta gyara muhallinta. Kuma shi turaren wuta ba sai mai kuɗi kaɗai yake iya kunnawa, har da talakawa za su iya kunnawa. Kawai shi abin da yake buƙata tsafta. Kin ga kamar shi kajiji yana kama gida kuma yana koran iska a gida.
Sosai.
Ba kowa ne ma yake son kamshin kajiji. Especially toilet, kin ga yanzu lokacin damina ne, muna buƙata a kunna, ba wai ki shiga toilet ki ji wani bashi bashi. In kika kunna kajiji a ciki yana kamawa. Ba za ka ci samun fork a wanke dai kafin a sa, kafin a kunna turaren wuta. Kin ga kaman kajiji, kaman gab-gab, kaman kuskus, su turare ne masu kama gida. Amma shi gab-gab ba kowa yake son kamshin shi ba. Don in kika buɗe shi, in sarrafa ki ji kanshi, za ki ji wari, za ki ga kamar haka, amma in kika kona shi ba abin da zai bayar ba kenan. In kika kunna hayakin zai ta baki wani abu, amma in ya gama fita ya kama, sai in kin shigo za ki ji kamshi. To ni gaskiya mostly kamar wardrobe ɗina, kajiji na ina cire ɗaɗɗaya in jajjefa a ciki saboda warin ruma. Toilet ɗina kuma kowane safe da rana da yamma ina kunna mishi kajiji. Saboda ba na son in shiga guri in ji yana wari ko wani abu. Don tsaftace guri. Shi amfanin turaren wuta kenan. Kaman gefen kambasa, kin san wasu masu turare za su ce miki wai ga turaren kambasa. Ni gaskiya ba zan ce miki ga turaren kambasa, ko ne turare ina kambasa da
Gaskiya ko ni ba tana ɓangaren haka.
Yawwa.
Especially kajiji kuma yana da daɗi.
Yana kamawa. Ni kuma yadda nake kambasa na ya bambanta yadda jama'a suke kambasan su.
Ya kike yi? Ai kun ga masu kallo, wato gwara ta gaya mana a nan gurin mun ji. Mun san cewa ga yanda ake kambasa.
Kafin in kai ya ake kambasan kaya, wurin ƙona turaren wuta ma yana da method ɗin ƙona shi. Kawai ba za ki zo ki ce kin ɗebo wuta, gawayi na ruruwa da wuta, kawai ki ɗauka turare ki kwaɗa, ba zai yi miki abin da kike so.
Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ki ɗora mana daga nan gurin.
Na bari.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ke kasancewa a daidai wannan gaba, kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu na kwalliyar zamani zai ɗora.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗarmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci masu kallo, idan yanzu kake zuwa ko kike zuwa, kuna kallon shirin kwalliyar zamani da ke zuwa muku daga nan Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe Fatima Muhammad Babaman da kuma bakwata ta yau Zainab Abubakar, wadda aka fi sani da Zaya Collections, mai turaren wuta kenan. Masu kallon, maudu'in da muke tattaunawa a yau kafin mu je hutun rabin lokaci shine turare, mahimmancin turare, yadda ake amfani da shi, ma kallon turare da muke da su. Kafin mu je hutu, Zainab, kin fara wato bayyano mana wani zance na yadda ake ƙona turaren wuta, da yadda ake yin kambasa. Na ce ki dai dakata, in muka je hutu muka dawo za mu ɗora. To yanzu a daidai wannan gaba ina son ki gaya mana, shin ya ake ma fara ƙona turaren wuta ne kafin ma mu je ga kan yin kambasa?
Na'am.
Farko yadda ake ƙona turaren wuta, in aka ɗebo rushi ko ka kunna rushi na zamani, coal, za ka ajiye shi ya ɗan fara fitar da tokan nan. In ya fara fitar da toka, wasu suna sa duwatsu a ƙarƙashin gawayi, wasu kuma ba sa sawa. Kowanne za ka iya yi. Sai a kawo gishiri a barbaɗa a saman shi gawayi ɗin. Sai a saka turaren wutan, za ki ga zai ta tashi a hankali.
Me sirrin gishiri?
Gishiri yana hana shi tashi da yawa ɗin nan.
A lokaci guda.
Eh, ya dami.
Amma bai kashe ƙanshin shi?
A baya kashewa, sai dai ya fitar da ainihin kamshin. Kin san wasu turare suna da oil da yawa. Kuma oil shi ni na yi gwada, in kika kona oil wari kike ji, ba zai fitar da kamshi ba. So wannan gishirin da kika sa, in kika kunna zai hayakin zai ta tashi a hankali, exactly kanshin da turaren wutan yake da shi a lokacin zai fita. Ko da turaren wutan nan bayi da wannan quality da ya kamata ki ji wannan kamshin, to za ki iya dan samun abin da ya kamata, ba yadda in kika ebo shi da zafin shi kika kwaɗa, ke ma zai ishe ki, za ki so ki buɗe ƙofa ya fita ke ki samu relief.
Ko kika
So zai tafi a hankali, ko da kina zaune a falon ki ne, za ki iya barin shi yana tafiya, ke bai dame ki, kuma yana bin gidanki a hankali. Kuma in za a kona turaren wuta, in kina da kujeru, za ki iya kawo shi kusa da kujeru, tunda kin ga rushin wutan shi ya je kasa. Hayakin ya samu ya bi kujeru da curtain, ya fi tsayawa a gida. To mostly ni zan ba da shawara, duk wanda suke kona turaren wuta, in za su fita a gidansu da safe, su kunna turaren wutan, su rufe wunduna da gidan gaba ɗaya a bashi. Kafin ki dawo kamshin da kike so ya ba da shi. Amma in kina cikin gida ba za ka iya samun wannan hakurin. Ko in kina falo ki kunna a ɗaki, in kin koma ɗaki ki dawo da shi falo. In ba haka ba za ki kunna wa makwabta turare, sai dai su zo su ce, "Ah, wani irin turare kika kona?" Something like that.
Kisa yana fita waje ne baki ɗaya. Idan aka dawo fannin kambasa kuma fa, yaya ake yin shi?
To ni fannin kambasa da nake yin shi, ina samun gawayi kaɗan ne, ba da yawa ba. Kuma ina arranging wardrobe ina yadda in na aje shi ba zai kama mun da kaya da wuta ko wani abu. Sai in sa turaren wuta na, sai in rufe wardrobe ɗina. In na rufe, to wannan ƙamshin da nake so, don ni na yi noticing wani abu da kambasa. In kika sa wannan kwandon kika kife shi, kika kawo kayan kika sa, instead of ki ji kamshin turare, ki kayan ki na warin hayaki.
Na'am, akwai wannan ma.
Eh, to a wardrobe in kika sa shi yana bin kayan ki a hankali, ba da yawa ba, ke ma da kanki zaki ji wardrobe din shi karan kanshi ya kama kamshin turare. Ina da kuma wani signature na kambasa spray da na yi ni da kaina na wannan forming wannan turare. In aka kawo min ironing kaya, ina fesa a wardrobe ɗina a kayan gaba ɗaya, sai in rufe shi, sai in bi shi da turaren wuta. To gaskiya ni ba ruwana.
Yana riƙewa.
Yana riƙe.
Ba sai kin sa mai wani extra turare ba bayan kin gama kenan.
Na'am.
Na'am. To, shin ya kuke tabbatar da inganci ko ɗorewar ƙanshin kayayyakin da kuke wato sayarwa?
To ni gaskiya yadda nake tabbatar da kamshin turarukan wuta na, na farko idan na siyo iccen turaren wuta da kayan haɗin shi, akwai abin da ake kira background haɗa turare, kama akwai wasu su wanda muke kiran su enhancers a turaren wuta, su ake fara sawa. Ina jikon turaren wuta na ya kai 3 months. In ya kai 3 months a jike, ba a soya shi ba fa, na sa mai su oil da komai, sai in jika in rufe shi. Kowane safe, abun yana da wahala fa. Kowane safe zan juya bokitin, in jijjiga shi, in jijjiga shi, sai in aje. To haka zan ta yi for 3 months na aje. In na zo na soya shi, na haɗa komai da komai na turaren wutan kuma, to at least zan ba shi 4 months. In akwai lokaci ina iya ba shi shekara ɗaya. Zan aje shi for 2 months, kullum wannan oil ɗin in jijjiga shi, in juya in mayar, in juya in mayar. To sai in zo in rufe shi a wani guri. A gado na akwai wani drawer da ake zama haka, to wurin nake rufe shi da su bargo da su leda a rurrufe shi.
Da komi. Komai kika ce za ki ga abubuwa suna ƙanshin.
Eh, komai ɗaki na ma gaba ɗaya already ya ɗauka. To in ya kai wannan lokacin kamar wata 6 ko wata 8, to lokacin nake gwada ƙonawa in ji. In na ƙona na ji ƙamshin bai mun ba, to zan kara mishi kayan haɗi. Amma ni ba zan iya yi miki turare yau in sai da shi gobe, ba na yi ba. In kika zo zan ce miki babu ba. Shi yasa kin ga da na kai ina sai da turaren wuta da bokiti na ya kai rabi, to zan fara processing haɗa wani.
To haka nake ni turare na kuma in na ƙona na ji ƙamshin bai mun ba, dan turaren da nake sayarwa shi nake ƙonawa a gida. Abin da ba zan iya amfani da shi ba zan fitar da shi in sayar ma jama'a da shi ba. Insha Allah, amma ba za ka iya tabbatarwa sai ka siya turaren a hannuna ka gwada ka gani. Shi turare shi yake sai da kanshi. Ba zan iya ce miki turare na na da ƙamshi kaza kaza. Za ki iya saya ki zo ki ce mun.
Bai
Ba wai ma fara ganin ki ba ko ba zan ji ki daga gurin
Wasu kuma za su iya maka review su ce ya aka kika yi overhyping turaren wuta. Akwai turarukan wuta da na sani da mutane da dama ke complaining cewa they are overhyped. Kin gane, akwai wani turare suna zai yi, wani kuma kawai dan mutum ne yake kisan mutum ma yakan iya sai da product ɗin shi, ba wai kayan ne yake sai da kanshi ba. Tambaya ta ta gaba shine, wasu suna amfani da kanshi domin kansu ko kuma kayayyakin su ko kuma wato saboda kasuwanci. Ta yaya mutum zai zaɓi ƙamshin da ya dace da wato yanayin da yake ciki ko kuma yanayin gurin da zai je ko abin da zai yi?
Shi ƙamshi ra'ayi ne. Ni abin da nake so kila kamshin da nake so kila ke ba zai miki ba. To ba zan iya zaɓa miki kamshin da kike so ba. Ke za ki zaɓi kamshin da kike shi yasa ni in kika zo sayan turaren wuta a hannuna zan ce miki ba zan iya ce miki turaren wuta na na da kyau, ke za ki ce mun yana da kyau ko bai da kyau. Saboda zan iya ce a yana da kyau kaza kaza, ke ki je ki kunna kuma ki ji ba haka ba. Ni haka nake al'amarin kasuwanci, zan faɗa gaskiya, in za a saya a saya, in ba za a saya
ba a bar shi. Na'am. A bar miki kayan ki. To akwai ƙanshin da ya fi dacewa da maybe taro kamar su liyafa ko kuma wanda za a amfani da shi da kullum a ganin ki ke?
To ni gaskiya a gani yadda na gaya miki da farko ne, kamshi ra'ayi ne, ni kowanne zan iya amfani da shi. In dai har ku da kuke taron ko wani abu kamshin ya muku, to ni ma ya mun. Amma ni akwai specific turaren da na fi so gaskiya, na fi son Halut.
Na'am. Ni kuma ina son Flix da Kajiji, kin ga kowa da nashi ra'ayi kenan.
Yauwa, to kin gani, na'am.
So kin ga wato kowa ma da ra'ayi shi kenan. A nan ma mun samu bambancin ra'ayi. Sannan kuma ina son me ma sunan shi, coronavirus rose.
Ni gaskiya ba ban taɓa yin shi ba, bana sai da shi ba.
To kin ga ina son ƙanshin rose, ina son kajiji, ina son akwai wani sandal bange, shi ma yana da daɗi.
To ni sandal bage shine luxury oud ina. Kamar ne da na asasa turarukan su ma na sa musu suna. Duk wayannan sunayen da na baki.
Ai sunan kamfani na gane
Kin ga kamar Temptation ina shine Halut ina. Chadian Mist shine Sandal Flakes. Shi luxury oud sandal bage mun faɗa ko? Sai wannan mai sunan shi exclusive mist shine sandal stick ina.
So kin ga kowa da nashi. Akwai kuma turaren da nake son shi har yau har gobe shine sandalwood sticks. Akwai wanda nake ne amfani da shi gaskiya, like turaren can ya haɗu sosai. Kar dai mu cika masu kallo da preference ɗin na turare. Bari mu je ka tambayar mu na wato kusan ƙarshe kenan. Ga matasa musamman ma mata masu son su fara kasuwanci ko kuma waɗanda suke son ta'ammali da ƙanshi, wane shawara zaki ba su?
To, ina ba su shawara sana'a, especially ga yara mata da suke tasowa, ko an yi karatu a nemi sana'a. Kar a
Ai, loud it's very important.
Eh, ko an yi karatu a nemi sana'an hannu. Saboda rayuwar ta zama yau ko kina auren multibillionaire ne kina bukatan kuɗin ki na kanki.
Gaskiya.
Kuma a business ba a rena riba. ₦5 da kake rena shi zai iya zama biliyan wata rana.
Gobe insha Allah. Ai duk wanda ka gani a sama ma ba haka ya fara ba. So kullum kisa wato da kika yi wannan abin, kamar ko da yaushe a cikin shiri na ina gaya musu wannan, gwamnati fa bata ce za ta baka aiki ba, ba wai an ajiye maka aiki an ce za a bayar ba ne ba. Dole ka kasance kana yin wato naka. Dalilin da yasa muke kawo muku ire-iren waɗannan mutane a cikin shirin mu kenan da kwalliyar zamani, kasuwanci zamani da sauransu, shine domin wato ku zo ku ga yadda suka fara da kuma wato yanayin yadda ma abin da suke yi zai amfani. Yanzu kin ga kamar mun yi magana akan muhimmancin ƙanshi da sauransu. Wani sai ya san cewa ana ƙona turaren wuta da gishiri. So kin ga wani ma nan zai ga okay, in na fara sunan turaren wuta, in na fara sai da turaren wuta na zan sa mai suna kaza, zan ba masu siya shawara ko in musu wani manual ne da za su ƙona turaren wuta bayan ya gani a cikin ire-iren wannan shirin. So kun ga wa'annan ma za su baku ideas ɗin fara naku kasuwancin da kuma naku wato kwalliya, sana'ar kwalliya da sauransu. Da fatan masu kallo za su ci gaba da wato yin wannan. Idan mutum na da ƙaramin jari zai iya fara sana'ar turaren wuta a ƙarshe ga waɗanda suke son su mai da shi sana'a kenan? Sannan kuma ta yaya zai fara?
Kin gani kamar yanzu akwai wata student Da ta kira ni ta ce min dan Allah tana school ne, tana so ta fara sai da turaren wuta. Amma lokacin ta zo da 50,000, ta ce ita in bata turaren wuta a kan sari. Sai nace mata gaskiya, to be sincere, turaren wuta ba abin da yake bukatan jari ƙarami ba ne. Saboda idan baki yi shi da kyau ba, ba za ki samu kwastomomin da za su, dan ni abin da na lura da turaren wuta, yana buƙatar returning customers.
Sosai.
Eh.
Ai su za su bar business.
Yauwa, to ni gaskiya kamar ita wannan da ta zo da 50,000, kin san ba kyau mutum ya zo ya sayi abu hannunka ka ce mishi babu ba. To I try my best dai na haɗa mata kayan 100,000. Ta je ta fara, kuma yanzu wajen sau huɗu kenan tana dawowa. Wancan kuɗin ta ba da 50,000, kafin 2 months ta ƙara tura 50,000. Mamanta ta kira ni tana ta mun godiya da shauransu. To kamar a ce ƙaramin jari in za ka fara haɗa turaren wuta, a ce kina da miliyan 1.
A'a, ga ka haɗa shi koko ka sayi na wani ka yi reselling?
Ba wai ka sayi wani ka yi reselling ba, in za ka yi da kanka kenan. Kuma kana buƙatar ma ka yi classes ai kafin ka fara haɗa turaren. Amma in za ka ɗauka a kan sari, daga 100,000 sama dai za ka iya samun turaren wutan da za ka sayar, kai ma ka rufa wa kanka asiri insha Allahu.
Na'am. To daga ƙarshe, wace kira kike da shi ga waɗanda suke gida, musamman ma masoya kwalliya kenan?
To muna godiya, Allah ya kara muku ɗaukaka. Tozali TV, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya kara arziki, Allah ya kara tsawon kwana da lafiya.
To mun gode sosai Zai Collections, da fatan za ki koma gida cikin ƙoshin lafiya. Kuma in muka sake gayyato ki, za ki zo domin ki ansa mana wato goron gayyatar mu.
Insha Allah.
Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku babu tangarɗa, musamman Ibrahim Makama da ya tsaya mana bisa na'ura kuma ya ɗauki hoto, Abubakar Hussaini Kidandan da ya tace hoto, ni Fatima Muhammad Babu Malam da na gabatar da wannan shiri. A madadin baƙuwata Zainab Abubakar, wato CEO ɗin Zaya Collections kenan, nake cewa ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.